Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 62. Haka suka bar gidan yana ta waɗannan tunanin a ran shi suna tafiya a hankali. Jim kaɗan ya wuce da ita babban supermarket ɗin da ke cikin garin. Da abin da take so take ɗauka tamkar wacce za ta yi haɗin sabon akwatin aure. Wani abu a kanta ba ta iya malejin kuɗi ba. Duk wani abin da ta ga ya yi mata kyau ranta ya biya, to tabbas cikin almubazzaranci za ta saya, kuma ita san girman kan da ke nanike a jinin jikinta yakan sa ta ta ji kamar ƙarfin sayan abu ta fi ƙarfin sayan abu ɗaiɗai. Shi kuwa ko a jikinsa don bai wani damu da kashe kuɗin ba. Ya sani za ta iya ɗaukan duk abin da take so, musamman na kayan sawa dai da na kwalliya. Ya san hakan ba zai taɓa yi ma arzikinsa illa ba. Bayan sun kammala siyayya haka ta riƙa jan shi yawace-yawacen da babu ma'ana har sai da ta ga sauyin fuska daga gare shi, don shi bai saba yawo ba. Ita kuwa a tunaninta ai yanzu level ɗaya suke da shi, in har zai iya hana ta saka kayan da take so ko ya goge mata make-up, to dole ne shi ma yana yin abin da take so in har zaman lafiyar yake so da gaske. Can dare suka dawo cikin gidan, yana fakin ɗin motarsa a tsakiyar gidan ya sunkuce ta a hannunsa cak sai tsakiyar gadonsu. A mugun hargitse yake bin ta da kallo gaba ɗaya, neman ya sauke gajiyar da ya tattaran masa duk a kanta. A haka dai suka kwanta a daren ranar bayan sun ba wa junansu farin ciki. Sai dai duk sanda ta tuno da cewa a yanzu fa burinsa haihuwa ne, sai ta ji komai yana neman tsane mata. Eh, ita dai bata ce ba za ta haihu ba, amma me isa da wuri haka? A tunaninta yadda yanzu suka koro daɗin sabuwar rayuwarsu mai tsafta da daɗi, to kawai a mance da komai a ci gaba da olewa, in ya so daga baya za su yi shawara akan haihuwa. Sai dai fa gaba ɗaya ta rasa ta yadda za ta fara fito da wannan maganar. Washe gari tun bai farka ba a bacci ta nemi Zara a waya ta fesa mata bayanai. Zara ta mugun daɗewa a ranta tana ta kokwanton kalar sauyawar da aka ce wai Mufi ya yi. Abin ya asalin ba ta mamaki. Da ta ji abin Azimu ne ya sa ta yin tunanin ko dai maganin da ta yi ma Imad ne yake bibiyar Mufi. Saboda idan za ta iya mantawa ta san mata kayan ta yi amfani da shi. Sai hakan ya ji mata daɗi. Babu ɓata lokaci ta fara sabon tsara ma Aina'u rayuwa. Sai dai wannan karon Aina'u ba ta wani so salon shawarar ba, sam ba ta so a ci ta amshi zancen cikinsa yanzu. Zara kuwa ta turje mata a kan lallai ta yi hakan. Ba ta ji wani daɗi ba in kuma ta tuno da cewa gaba ɗaya aidiyar fa shawarar Zara ce, ga shariyarsa ta sami mijinta da a sauƙaƙe, yanzu sai kuma ta ji wani ƙarfin gwiwar yin hakan ya turnuƙe ta. Zara ta ce mata muddin ta ciki to abin shi sai ya fi haka, in dai haka ne to tabbas ta san daga nan za ta fara sheƙe ayarta a kansa iya ranta. Bayan kwana 2, International Airport Abuja. Dr. Mero ne ya riƙe da hannun ‘yarsa yana faman jan ta da ɗaya hannunsa cikin hanzari za su yi wajen shiga. A lokaci guda yana mai amsa wayar Hajiya Mama. Masifa kawai take falla masa kamar shi ya saka su yin lattin. Ƙoƙarin kwantar mata da hankali yake ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, nan da minti 20 za ta iso Kano. Ba za ta rasa intabiyu ɗin ba, na yi miki alƙawari." Kamar wadda ba ta jin shi ta turje ta yi fafur cikin mita, "Tun jiya fa na kira ka na ce maka za a yi jarabawa nan da safe, amma baka tashi aiko yarinyar nan ba sai yanzu. Yanzu in bata iso a kan lokaci ba, ni kenan zan ji maka kunya a wajen wanda ya bani wannan damar. Wato tsabar kun raina ni, muhimmancin program ɗin nan ya sa slot biyu kacal.
Alhaji Mahmud Kurfa ya iya bani. Dama na ce in na samu ɗaya na ‘yarka ne, ɗaya kuma na Shukura. Amma tun da Shukura ba ta nan zan ba wa Rufaida su je can ana fafata da su. Ina ita mai ƙaton kan? Ka gaya mata saura kar ta je ta yi ƙoƙari, sati guda ne jarrabawar. Alhaji Kurfa ya ce min in suka ci da kyau har kyautar kuɗi da 50,000 za su ba su in sun gama program ɗin, kuma za a sallame su tare da certificate mai kyau daga ƙasar waje. Kwata-kwata fa program ɗin na wata 6 ne, amma sai ka ci jarrabawar za ka fara zuwa. Dama an yi shi ne domin taimaka marayu da marasa galihu. Anti Farisa ta riga ta cike fom ɗin Rufaida. Har ta sanar da ita komi game da jarrabawar, sai dai bata sanar da ita cewa da akwai wacce za ta zo musu baƙuntar kwana 2 don suna yin karatun tare ba. Duba da yadda Hajiya ta jaddada musu cewa duk sanda Malak ta dawo Kano karatunta na gaba ɗaya a gabanta za ta yi, kawai ita za ta zauna tunda ta san a yanzu ba ta isa ta riƙe Rufaida ba tukunna har sai ta san me take ciki da ɗanta ya Malam. Malak da ke jin masifar Hajiya har ta waje dariyarsu kawai take yi ƙasa-ƙasa ita da babanta. Ƙarfe 9 na safe jirgin da ya ɗebo ta ya bar Abuja, wajen ƙarfe 9:40 suka iso Kano. Ita ɗaya ce, don haka direban Anti Farisa ne ya ɗauko ta daga airport zuwa gida. Yau nutsuwa Rufaida ta yi tana karatu, daga bisani ta je ta fresh up, ta sanya daga cikin kayan da suka sayo a Primitive Modern Designer Shop. Haɗaɗɗen gown ɗin buba ne na Swiss lace dark purple mai stones. Ta kame gashin kanta a tsakiyar kanta, ta fesa turarenta da ta zaɓa, ta riƙe shi shi kaɗai, wato Black Opium. Ta sauko falo ta zauna da sabon littafinta Before You Tie the Knot by Salma Ikadi. Shi take karantawa. Lesson teacher Jawad ce ta fito ta yi mata sallama ta tafi gida. Mintuna kaɗan da fitarta aka ga ta aje littafinta ta fito da sauri, a zatanta su anti ne suka dawo, ta miƙe tsaye ta buɗe ƙofar da sauri. Amma maimakon su anti da ta yi tsammani, wata kyakkyawar yarinya ta gani a tsaye goye da jakar goyo. Ba za ta iya kintata shekarunta ba. Wani kyakkyawan murmushi yarinyar ta sakar mata ta ce, "Hi pretty, sunana Malak Mehra." Tsayawa Rufaida ta yi a bakin ƙofar, ta harɗe hannayenta a ƙirjinta tana kallon Malak da murmushi irin na sanayya. Ta miƙa mata hannu, daga nan suka kalli ƙwayar idanun juna. Kowa yana ma ɗan uwansa kallon ƙurilla. Ta ce, "Shigo mana, sunana Rufaida Abubakar." Malak ta ce, "Nice name," har ta gyaɗa kai za su yi cikin gidan a tare. Sai wani abu ya ɗan shiga zuciyarta, ta jiyo ta bi bayan Rufaidar da wani irin kallo. Ja baya kaɗan ta ta zare tana mutsuka idanunta ta ce, "Dakata." Da mamaki Rufaida ta juyo ganin yadda yarinyar ta bi ta ruɗe a take. Ta ce, "Please, ke ce Rufaida?" Sai kuma ta rintsa ido. "Oh, kin gaya min sunanki ne ko? Ina nufin ke ce Rufaidar Uncle Mat?" Cikin ɗaurewa kai Rufaida ta ce, "Uncle Mat? Waye kuma Uncle Mat? No, gaskiya bana jin na san shi." Malak ta ce, "Okay, ki yi haƙuri. Shi kamar mai kula da ni ne. Akwai wata yarinya da ya sani mai irin sunanki. Ina tunanin yana bala'in ji da ita. Amma dai mu manta akan Barista Imad Ahmad Maturi. Mu je ciki, kar in cika ki da surutu." Har Malak ta zo ta wuce, Rufaida tana tsaye cak kamar wata mutum-mutumi. Banda maimaita suna a kwakwalwarta babu abin da take yi. Ga wani ɗan uban bugun zuciya da ya gauraye ta. A take, gaba ɗaya ta ji ta kasa ko da iya yin wani motsi. Barista Imad Ahmad Maturi. Tabbas wannan sunan ba za ta taɓa goge shi a cikin zuciyarta da kwakwalwarta ba. Dab Malak tana shirin buɗe ƙofar ta biyo ta a baya ta ce, "Excuse me." Malak tana juyowa ta ce, "Kina nufin Barista Imad na Amerika?" A shashance Malak ta ce, "Eh, Kin san sunan shi ko? Kwanan nan ma ya dawo Najeriya. A hankali ta ce, to yana ina ne yanzu? Malak ta ce, ya yi tafiya amma na san zai dawo nan ba da daɗewa ba, zai zo wajen Rufaidarsa. Daga nan Rufaida ba ta san sanda ta soma jin kanta a rikice ba, take idanuwanta suka ciko da ruwan hawaye. Kafin ta tsare su sai ta ji su suna saukar mata bisa kuncinta. Muryarta yana rawa sosai. Ta ce, kina nufin har yanzu bai manta da ni ba? A mugun mamakance Malak ta ce, ni ma ban sani ba. Wace ce ki? Rufaida bata amsa mata ba sai kuka. A take zuciyar Malak ya bata amsa ta ce, oh my God, ke ce Rufaidar ko? Har ta buɗe baki za ta amsa mata sai kuma ta ji ta kasa iya furta ko da kalma ɗaya. Da uban sauri ta wuce cikin gidan, ta haura ɗakin ta ta buɗe ƙofar, ba ta yi wata wata ba ta faɗa a kan gado. Wani irin zazzafan kuka da bata san dalilin yinsa ba shi ya kubce mata. Kuka sosai ta yi na tunanin wata cutar ƙwaƙwalwa ce ta same ta. Yoyin ba haka ba, babu wanda ta taɓa jin yana kuka da bai san dalilin yinsa ba. Ko da a ce za ta alakanta shi da wani abu sai dai a kira shi da sunan ruɗewa. Don tabbas shi ne abin da ta ji zuciyarta da aka kira sunan wancan mutumin. Bugu ɗaya da ta fahimci cewa har yanzu Imad yana maƙale da ita a rayuwar shi, sai ta ji wani mugun sanyi. Hakan da ta ji ya mugun saka zuciyarta a cikin wani ruɗaɗɗen yanayin fargaba da kuma tsananin mamakinsa, wanda a iya ranta ba za ta iya tantance shi a matsayin farin ciki ko tsananin firgita ba. Yo menene wannan? Hayaniyar su Jawad ta ji suna hawowa benen da alama har sa'anta sun dawo. Da gudu ta miƙe daga kan gadon ta toilet ta shiga ta rufe kanta. Sai da kukan ta yi a gaban sink ta wanke fuskarta da sabulu, sannan ta fito a bakin gadonta ta zauna ta kife kanta da cinyoyinta, jin yadda bugun zuciyarta yake ƙaruwa. Tsawon lokaci tana neman saita kanta, amma ta kasa. Aman sunan shi kawai yake ta maimaituwa a ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. Shaf ta ji ta kasa iya yin komai. Bata san wace ce yarinyar can ba, amma ba ta jin za ta so su ƙara haɗuwa. Ta tuna kwana biyu tana cikin kwanciyar hankali, cikin zuciyarta babu tunanin kowa. Yau yau yarinyar ta zo gashi ta furta mata sunan da ya rikita mata lissafi da tunani har yana neman ya sheƙe mata hanyar fitar numfashi, daɗin ƙarawa da bata san dalilin rikicewarta ba. Jin alam ɗin agogo yana ƙara a gefenta ya sa ta farga ta miƙe tsaye, ta hau shiri cikin gaggawa tana lura da lokacin jarabawarsu wanda bai fi saura minti 20 ba. Cikin minti kaɗan ta shirya ta goga man baki, dama a shirye kayanta suke. Ɗauko su kawai ta zura su ta shirya tsaf sannan ta feshe jikinta da turare. Jakarta ta ɗauka ta fito, ko'ina numfashinta ya dire sai ya ci karo da sassanyen ƙamshin da ke tashi a jikinta mai bala'in da hankali da saka shauƙaƙƙiyar mamaya. A sannan ne take bin jerin benen tana sakowa doguwar rigarta da mayafinta gaba ɗaya. Grey kala ne. Kalar ya yi bala'in amsarta da zagaye fuskarta da mayafin. Takalmin ƙafarta baƙi ne mahaɗin jakarta mara tsayin a duniya. A sanyaye ta ƙaraso falon tana ƙirƙirar murmushi ganin anti da yaranta da kuma waccan yarinya wadda tsabar ruɗa ta da ta yi ɗazu ko a yanzu ma ba za ta iya tuno cikakken sunanta ba. Ita dai ta bar shi a wani abu kawai da ya fara da leta M. Ta ce, yauwa dama ke muke jira, bari in zo. Sama ta haura tare da Iman a tunaninta har sun gaisa tsakaninsu tunda Malak ta ce da ita suka soma haɗuwa. Ta ƙaraso tana sata kallon Malak wanda ita ma a cikin ƙoƙarin kaucewa kallonta take yi, da alamar ba ta ƙaunar ta sake yin wani dogon magana da ita saboda fargabar da ta ji ɗazu da ta ga ta saka ta yin kuka. Miƙewa ta yi lokaci ɗaya babu yabo babu fallasa ta ce mu je. Jawad da bai ji daɗin ba da shi za a je ba ya ce Anti Momi fa ta ce a jira ta ta sauko. Murmushi kawai kawai Malak ta yi ta fice abinta.
Shiru Rufaida ta yi ganin Anti Farisa ta sako riƙe da wata katuwar jaka, tana juyawa ta ga Malak bata nan. Mika mata ta yi ta risina ta karɓa, ki ba ta wannan a hannunta, ta ce to. Hon suka ji ana dannawa, Anti Farisa ta ce to maza ki je kar ki ɓata musu lokaci. Good luck. A hankali ta ce na gode anti, murɗe ƙofar ta yi ta fita. Yaran suna ɗaga mata hannu, ita ma hannu ta ɗaga musu tare da yin murmushi. Hon ɗin da ta ƙara ji an danna, da sauri ta ƙarasa gaban motocin da ke tsakar gidan, ta rasa wace motar ce suke ciki. Sai da ta ga an kunna durin motar a daidai inda take tsaye tukunna ta ƙarasa wajen tana waswasi, gaba ne za ta shiga ko baya. A hankali ta ga ƙofar ya buɗu, ta buɗe seat ɗin baya ganin babu kowa, a nan ya sa ta shiga ta zauna ba ta ce ma kowa uffam ba. Take ta sauke ajiyar zuciya ganin Malak ce a seat ɗin gaba, ita kaɗai ta zamanta a baya kan ya fiye mata sosai. Tafiya suke yi babu wanda ke cewa kowa komai sai ƙira'ar Sheikh Ra'ad Muhammad Good da ke sanyi da sanyin esin da ya gwamutsa da turaren jikinsa a cikin motar. Gaba ɗaya hankalin Malak na kan tuƙin da direba yake, a wani ɓangare kuma tana jin tsinannen fargabar ƙara yin wani magana da Rufaida. Rufaida kan baƙin mayafin jikinta ta riƙe ta dunƙule shi har hannunta yana yin gumi saboda kwata-kwata ba ta daidai. Allah Allah take a sauke su kowa ya bi hanyar shi. Saura minti 5 a shiga jarabawar hall ɗin jarabawar, motar su baƙar jeep wadda ta sha baƙin tinted ƙirar SUV ta iso cikin babban harabar ma'aikatar orphans ɗin. A gaban blocks ɗin da za su yi jarabawa direba ya sauke su. Malak ce ta fara sakowa ƙasar rungume da folder takardun su da anti ta bata, ta bi ta yi ma direba magana akan ya wuce mata da kayanta gidan Hajiya Mama. Haka direba ya wuce da kayan ba tare da Rufaida ta iya buɗan baki ta ce mata uffam ba a kai. Fuskar ta wani irin nauyi da ta rinƙa ji a ranta da ruɗanin yin shirinta da yawa yau wanda har ga Allah ba ta gane dalilin yinsa ba. Tsayuwa suka ci gaba da yi a wajen kamar an dasa su don ratar da ke tsakaninsu bai da wani yawa. Hakan ne kawai zai sa ta fahimci cewa a tare suke. Ɗauke kai Malak ta yi ta mayar da idanunta can gefe tana ta kallon yanayin wajen. Haka kawai ta ji komai na wajen ya burge ta. Yau ne ranar ta na farko a garin Kanon Dabo, tunda take a rayuwa ba ta taɓa zuwa garin ba, at least hakan zai ɗan sa ta ji sauƙi daga haɗuwa da wannan yarinyar da kwata-kwata bata fahimci yanayinta ba. Tana fatan ba dai haka za su ci gaba da kasancewa ba. Amma me yasa za ta ƙi mata magana? Bayan haka ma me a ciki in ma ita ce Rufaidar Imad ɗin? Da ta furta hakan a zafafe sai kuma ta lumshe idanunta a mugun karsashe tana jin maganar da ta furta a kanta ya mata wani irin ciwo mai raɗaɗi kamar dai zuciyarta na hargagin sakin wani al'amari mara daɗi game da sanin matsayin wannan yarinya a duniyar Imad ɗinta. Amma saboda me? Sai kuma ta tambayi kanta da kanta. A saninta ba ta taɓa jin ɗigon san shi a ranta ba, ba ta ga dalilin da zai sa ta ji ɗarɗar a ranta don ta gamu da Rufaidarsa ba. Amma kuma me yasa yarinyar take acting a wani iri? Jan numfashi ta ta fesar da niyyar juyowa ta mata magana, sai kuma ta hange ta a can gaba har ta yi nisa. Ƙugunta ta riƙe cike da zaro ido ta ce, "Me haka?" Tana turo baki. A gaban wani mutum ta tarar da ita tana tsaye suna magana, da alama ta sanar da shi a tare suke. Malak tana isowa wajen ko uffam bata ce musu ba, instructor ya kalle ta ya ce, "Ba ni fayil ɗin." A take ta miƙa masa babu ko risinawa kamar ta miƙa sa'anta. Rufaida ta ji wani iri a ranta. Budewa ta yi ya fiddo wasu takardu daga fasfot ɗin da ya kalla ya miƙa Malak nata ya kuma miƙa Rufaida wasu irinsu. Ya ba wa kowaccensu biro ya ce ta sanya hannu ƙarƙashin dokokin jarabawar da za su yi. Sai a lokacin ne Malak ta ga signature admission letter ɗinta da course ɗin da aka zaɓa mata, saboda details ɗin sabon admission aka cika mata komai. Zuƙar numfashi ta ta fesar tana roƙon Allah ya fidda ita kunyar iyayenta da kunyar wanda ya sanadiyar samun cikar burinta a nan. Ta sha ji a bakin secondary schoolmate ɗinta yadda Yadda information technology yake musamman ga mata, shi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa kusan wata baiwa ce ta musamman mai zaman kanta. In ta tuna lokacin da babanta ya amince ta karanta, sai ya ce mata wannan fannin shine abin da kakanta Professor Hayat ya karanta, ya kuma zauna aka yi har hakan ya zauna aka yi har mutuwarsa. Yau ko don ta faranta babanta rai tana jin za ta iya yin kwas ɗin ita ma har ƙarshe. Wajen ƙarfe 1 suka gama jarabawar yau suka fito kusan a tare suka tsaya a bakin hall ɗin. Still ba su wani kula juna ba. Lokacin kowa na ji da guntun yunwar da ya ɗebo a cikinsa. Ga kuma tsaurin da jarabawar ta yi musu. Kowannen ranta ta san tana da buƙatar ƙara zage damtse wajen karatu. Direba yana isowa Malak ta buɗe motar ta shiga ta zauna, sannan ita ma ta biyo baya. Isar suke da wuya yaran anti suka firfito da murna suna ma Rufaida oyoyo. Yau ne ranar fitarta na farko a gidan tun da ta zo. Amma saboda Malak ya sa bata wani sake jikinta ba, bayan sun gaisa da anti ta sabule ta wuce ɗakinta ta faɗa wanka. Ƙarshe Malak ce yau ta yi hirar da anti ta sanar da ita kalar wahalar exam ɗin da buƙatar su ƙara zage damtse wajen karatu. Sai dai duk motsin da aka yi step sai ta gifta ido wai ko za ta ga sakkowar Rufaida, amma sai shiru har can yamma. Direban gidansu na can ya zo ya ɗauke ta ya da ita can gidan Hajiya Mama. Can dare Rufaida ta sauko ta shiga ɗaki canja kaya, ta ga su Jawad suke zuwa na bacci, sai ita ma ta bi layinsu suna ta kara ɗinsu irin wanda suka saba kafin su kwanta bacci. Babu wanda hankalinta ya kai ga idanunta balle su kula canjin yanayi a tare da ita. Kuma dama sun sani ba ta cika surutu ba, sannan ba duka hirarrakinsu take ganewa ba. So ba wanda ya kula wani abu a tsakaninta da Malak. Wani sabon dare ga Rufaida wanda ba za ta taɓa mance shi a rayuwarta ba. Yau har ƙarfe 3 na dare idanuwanta a bushe tas, tunani kala-kala sun cike mata zuciyarta, wanda a ɗaya ɓangaren tunanin Imad ne ƙarara, a wannan fannin kuma kunyar yanayinsu da Malak take ji a ranta matuƙa. A fannin Malak kuwa hannu bibbiyu Hajiya Mama ta amshi baƙuntarta da ɗimbin murnar ganinta tunda suka zauna suka hau surutun barkwanci irin na kaka da jika, tana ta janta da labarai na ababen dariya, shaf ta mance da lamarin wata Rufaida, sai dai ta dalilin hakan bata iya farkawa a kan lokaci ba. A gurguje ta fito saboda ɗan lattin da ta yi, haɗa da kuma yanayin da Rufaida take nuna mata, sai ta ji hankalinta ya tashi. Yau kusan kwana 3 kenan ba su ce wa juna uffam ba, kowa na jin nauyin kowa, kuma abin na mugun ɗaga musu hankali. Hajiya Mama ce mai kautar ma da Malak tunanin abin in ta koma gida, ita kuwa Rufaida kullum a cikin alwashi take na cewa ita za ta so mai yi wa Malak ɗin sallama ko dan ta ba ta haƙurin halayyar da ta nuna mata, a tunaninta ita ce matsalar duk da waccan baƙuwa ce. Gashi duk sanda suka je jarabawa sai an gasa musu aya a hannu, musamman ma Malak da Hajiya Mama take ɗaukewa hankali duk dare da hirarraki, sam ba ta tsaya ta duba littafinta da kyau. Abin na damunta matuƙa a duk yadda suka ƙwarance wajen jin nauyin kansu, a ƙarshe Rufaida ce take yin jarumtar buɗewa Malak calculus na exam hall ta kwafa. Daga haka kuma abin su sai ya yi muni, waccan ta soma tunanin kare martabarta kar a yi mata kallon doluwa. Rufaida kuma ta shiga kaucewa duk wani hanyar da zai sa ta yi mata godiya, a ganin ta yi maka ne. Anti ta riga ta gaya mata matsayin Malak a wajen su, sai dai har yau bata ɗago fuskar babanta ba. Sai da Malak ta samu nutsuwar zuci ta fara ƙorafin dawowa gidan Anti Farisa da zama saboda ita ma ta samu ta yi karatu sosai. Nan da nan kuwa suka duƙufa a kan littattafansu, kowa da irin baiwarta, masha Allah. Ita dai Malak kallonta take tana mamakinta. Ta zame mata kamar wata mai multi personality disorder. Yanzu take daidai, anjima kuma za ta koma mata wata majanuniya. A ɗaki ɗaya anti ta haɗa su kwana a cikin ɗakin da Rufaida take zama ita ɗayanta a da. But rashin son zaman su a inuwa ɗaya saka anti ta soma lura da su sosai. Ta lura da ƙyar suke ce ma juna sannu.
Yau bayan sun dawo gida, kafin Malak ta yi komai wanka ta shiga don ji take jikinta har wani danƙo-danƙo yake mata. Ga ta da son wanka dama kamar agwagwa komai sanyi, balle kuma a lokacin zafi. Yau ta gashin kanta ji ta yi mata yana mata ƙaiƙayi duk da yau kwananta 3 da wanke shi. Miƙewa zaune ta yi ta warware gashin nata ta dunƙule shi ta shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Ta tsaya na ɗan lokaci sai yau ta hau nazarin banɗakin da ta lura kamar mai ɗakin gudun ta ma take. Ba ta taɓa zuwa nan garin ba amma kuma hakan bai mai da ita baƙauyiya ba. Nazarin banɗakin ta shiga yi wanda ke ɗauke da bathtub na jacuzzi kalarsa pink, komai da ke cikin banɗakin kalarsa kenan. Ta miƙa hannu ta zare ribon ɗin da ta ɗaure tulin gashinta da ya riga ya wargaje ya zubo a kafaɗunta. Baƙi siɗik da shi ga shi dogwaye. A cikin toilet ɗin har da hand dryer ta gani maƙale a gefen hanger. Ba ƙaramin jin daɗin hakan ta yi ba, ga shamfu nan kala-kala masu tsada a jere. Wannan na da nasaba da kasancewar mai ɗakin hala gashin kai take da shi kamar ita. A lokacin ta manta da komai ta tara ruwan ɗumi cikin bahon ta shiga ta soma abin da ta fi so a rayuwarta, wato wanka. Ta jima tana ƙalƙale fatar jikinta kafin ta soma wanke sumar kanta tana cuɗawa da kumfar ta fito. Ta gama ta busar da gashin da hand dryer ta ɗauro agwala ta fito. Kaya ta sa ta ɗau hijabinta domin ta gabatar da sallah. To nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.